Sallallahu alaihi yana da shiga biyu da yake wa mata ne waɗanda ba inda suke ke kwana ba. Mutal duk macen da ba kwananta ba, a kowane yini Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shiga inda take so biyu. Ibn Hajar ya ce shiga ta farko ita ce ta bayan sallar asuba. Wannan gaisawa ne kawai da sallama da tambayar ya aka kwana, shikenan kawai. Shiga ta biyu bayan la'asar ita ce yake zama har ya yi hira da su, har ya ci wani abincin su in suna da shi, har ya kusance su ba tare da jima'i ba. Kaga Annabi sallallahu alaihi iyakar kulawa kenan. Yau so nawa kake zuwa inda matanka wanda ba su kake kwana wajen su ba? Amma kai kana da uzuri, kila busy kake, ayyuka su yi ma yawa. Ka kai Annabi sallallahu alaihi wasallam? Annabi sallallahu alaihi mata tara, Annabi sallallahu alaihi shugaba, Annabi sallallahu alaihi alƙali, Annabi sallallahu alaihi limami. Kila kai abu ɗaya gare ka kawai, kai kila shugaba kake, liman kake, ba kai ne liman ba. Kai kila abu ɗaya gare ka limami kake, shugaba kake, ba kai ne shugaba ba. Kai kila abu ɗaya gare ka alƙali kake, to amma ba kai ne shugaba ba, ba kai ne liman ba. Annabi shine liman, shine shugaba, shine alƙali, shine mai yanke husuma, shine mai jan rundunoni zuwa yaƙi, shine wanda kowa ke kama matsala ta ita, wanda ba su da abinci su zo inda shike, wanda ke buƙatar fatawa ta zamantakewa su zo inda shike, wanda suka yi sabon Allah su zo inda shike. Amma duk da haka ne yana da mata tara, kowace yana shiga inda take so biyu, kamar yadda Ibn Hajar ya haɗa hadisan guda biyu, da hadisi Abdullahi bin Abbas cikin Musnad na Imam al-Hakim da hadisi na Aisha a cikin Sahih Bukhari, cewa kullun so biyu Annabi ke shiga inda kowace matar shi ya tsaya ya saurare su. Yanzu idan kana busy, kana da kila kai Annabi sallallahu alaihi matan shi gaba ɗaya waje ɗaya suke, matan shi gaba ɗaya kowace gidanta gidanta waje ɗaya suke kusa ga masallaci. Kai kila in kana da uzuri suna nesa, yanzu akwai waya. Ya kamata ya an tashi ka kira ta da waya, ka ji ya take, ya halinta yake ciki, ya lamuranta suke ciki, akwai matsala ko babu. Kuma ya kasance at least ana samu ko da so ɗaya ne ka je ka ganta, ta ganka, ka saurare ta. Kaga in kai wannan kayi cikakken koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin abin koyi gare mu, mun gane cewa wanda ke da mata fiye da ɗaya, Annabi yakan shiga inda matan shi kullum so biyu. Na farko bayan sallar asuba saboda hadisi Abdullahi bin Abbas, na biyu kuma bayan sallar la'asar saboda hadisin Nana Aisha. Na bayan sallar asuba gaisawa ne kawai da tambayar halin da ake ciki. Na bayan la'asar kuma nan ne ake zamnawa har a yi hira. Kuma wannan ba cin amana ba ne, ba citin ba ne, don ba yana gidanki ba ya je wani gida, don yana gidanki ya je wani gida. Sunna ce ma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ta nuna cewa an kula da iyali, an ba su cikakkar kulawa.